Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko dai ina so mutane su sharing wannan sako zuwa ga hukumomi domin su ga wannan al'amari kuma su yi bincike a kansa. Wallahi tun da safe nake ganin bidiyoyi marasa kyan gani wanda ya matukan tayar min da hankali, abubuwan da suka faru a kudancin Najeriya, wanda wasu 'yan arewa ne musulmai suke ɗauke da motan Dangote, wanda za mu ce direbobin motan Dangote ne, wanda aka tare su, aka kashe su, aka banka musu wuta. Duk wanda ya ga abin bakin gani. Saboda tsananin munin abin ban iya karasa kallo ba. So amma na ɗauko wannan ɗan yankin ɓangaren ne ya zama misali gare mu, saboda dole mai kira, duk wanda ya zama sautinsa yana isa, to ya wajaba ya kira zuwa ga hukumomi game da ɗaukan matakin da ya dace ta fuskan bincike a gane hakikanin abin da ya jawo wannan abu, domin ganin an ɗau matakin da ya dace ko gudun kar hakan ya faru nan gaba. Ko shakka babu, Najeriya Allah ya jarabce mu da matsala na rashin ɗaukan wato ainihin hukuncin da ya dace kan masu laifi. Ba sau ɗaya ba kuma ba sau biyu ba irin waɗannan abubuwa suna faruwa. Wasu lokuta ba laifin tsaye ba na zaune a tara mutanenmu da suke zuwa yankin kudu neman abinci, a kashe na kashewa. Muna ganin wasu short video da ake yada a social media wanda za ka ga mutanenmu ne da suke zuwa can neman abinci. A matsayinmu na 'yan Najeriya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, amma ake mana irin wannan cin zarafi. Ku duba yadda aka wulaƙanta littafin Allah, Alkur'ani mai girma, wai kuma bisa zargin cewa su wa'innan mutanen kidnappers ne. Shin idan kidnappers ne, ya dace su ɗauki doka a hannunsu, ko ya kamata su miƙa wa hukumar da ke yankin su abin da ya dace? Duk da kasantuwan su ma hukuman akwai nasu laifin. Ko da misali an kama mai laifi wanda an tabbatar da ya laifin, hukuma ba ta hukuncin da ya dace, wanda shi yake ba da daman a dinga zubar da jinanan wanda ba su ji ba su gani ba. Ko shakka babu, irin waɗannan abubuwan babu yadda za a yi tunani mai kyau yadda da shi akan cewa waɗannan mutanen kidnappers ne. Ba ina koriya ba ne tunda ban tabbatar ba, amma muna son hukuma ta yi kwakwaran bincike a kai. Kuma Alhaji Aliko Dangote, mun sha ganin waɗannan bidiyoyin a social media da ake zuwa a tara motocinka. Wannan shi ma muna son saƙon ya zo zuwa gare shi, a tara motocinsa, a kashe mutanen direbobin, amma ba ma jin irin matakin da ake ɗauka game da irin waɗannan mutanen da suke kisa na ƙabilanci a yankunan kudu, wanda su za su zo na yankunan mu na arewa su zo su yi duk abin da suke so, su sai fili, su gina shaguna, su gina filazozi, ba wanda yake hantaran su ko ya takale su. Amma a can ana samu su yi haka. A nan arewa za ka zo ka samu mutane sukan zo su saci 'ya'yanmu, 'ya'yanmu da muka haifa na cikinmu, su tafi can su siyar da su, su canza musu addini, su canza musu al'ada, su canza musu komai. Ba mu taɓa ɗaukan mataki akan inyamuran da suke yankin arewa ko kuma ƙabilun da suke yankin arewa ba. Amma a ce mu namu sun je neman abinci a can, a musu irin wannan wulaƙanci, a kashe mutum, a zuba mishi wuta da fetur da ransa. Wasu ma bidiyon da na gani sai da aka yi wa gawarsu tsirara. Wani irin cin zarafi ne? Wani irin cin zarafi ne wannan? Ya kamata gwamnati ta ɗau matakin da ya dace tun kafin wannan abin ya losing hand, tun kafin a samu losing control na tunanin mutane. Ya kamata ta yi bincike game da hakikanin wannan. Kuma an wulaƙanta mana littafin Allah, Kur'ani. Yomi ya haɗa ɗan ta'adda da Alkur'ani mai girma? Ba wai muna ba da kariya ko muna cewa ba tabbas ba ne, ba za mu ce tabbas ba ne, ba za mu ce kuma ba tabbas ba ne, amma abin da ya sa muka fa ba da tabbacin ƙarya ne, saboda an aikata wa'annan abubuwan fiye da su shurin masaki. Yau aka fara tara mutanen mu suna zuwa neman abinci can, kuma an ce Najeriya ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Wasu lokuta fa da ka je yankin kudu ka je neman kuɗi a yankin kudu nan, wallahi tallahi gwara ka je wani ƙasa a matsayin foreigner, ka fi samun aminci da zaman lafiya. Amma a ce irin wa'innan abubuwan suna yawo a social media, kuma za ka zo ka ga abin zai wuce a banza a hofi, ba a ɗauki matakin da ya dace ba. Ya kamata mu san me muke yi. Mu ma 'yan arewan ya kamata mu kama karatun tanasu. Ni na rantse da Allah, da in je yankin kudu neman kuɗi, gwamnati talauci ya kashe na arewa. Me zan je a wajen? Wajen da zaka je addinin ka bai tsira ba, ranka bai tsira ba, ba abin da ya tsira, mutuncin ka bai tsira ba, kuma amfana suke da ku a wajen. Saboda ran ya zama kawai ran kiyashi. Ba mu taɓa ɗaukan mataki kan sace mana 'ya'ya da suke ba. An yi ya fi su shurin masaki a yankin nan namu na arewa. An yi, amma da yake shugabanninmu galibansu mutane ne wanda suke da tunani gurɓatacce.
Wanda duk abin tunaninsu akan 'ya'yansu ne da matansu, ba su damu da abin da yake shafan talakawansu ba. Yaushe irin wayannan abubuwan zai faru, kisa na wulakanci irin wannan? Wai an ce zargin su ana wai kidnappers ne. Shin wani evidence zai tabbatar da haka? Idan da 'yan arewa suka fara wannan abin a yankin arewa aka yi losing control fa, ba mai iya tsaye da shi sai Allah. Kullum muna faɗi cewa a zauna lafiya. Gwamnati ta ba wa mutane aminci. Duk wanda aka kama da laifin aikata ba daidai ba, a tabbatar da an hukunta shi domin ya zama darasi ga sauran mutanen da suke aikata mummuna abu irin wannan. Wallahi tallahi wannan abin yayi muni, kuma wannan hakkin yana kan shugabanninmu. Kuma ya kamata shi Aliko Dangote, Alhaji Aliko Dangote, tunda motar sani aka tare, direban da suke ciki aka yi musu wannan, ya kamata shi ma ya shiga cikin wannan lamarin domin ganin an bi kadin wa'annan mutanen. Yau aka fara yin wa'annan abubuwan? Mu ba mu ga wata riba game da haɗa kudu da arewa ba. Babu wata riba. Riba kawai yana kan 'yan siyasa mu ne, amma ba wani talaka da yake amfana da wannan haɗin. In banda cutuwa da muke da addininmu da al'adarmu. Akwai abubuwa da dama da muka kasa a cibin saboda haɗa mu da wa'annan mutanen da aka yi. Amma addinin bai tsira ba, al'adan bai tsira ba, al'umma rayukan mutane ba su tsira ba. Ka duba irin cin kashin da ake mana a yankin arewa. Amma da yake mu addini ya tsara mana cewa wanda ya maka shi ya maka, wanda bai maka ba laifin wala taziru waziratun wizr ukhra. Wala taziru waziratun wizr ukhra. Laifin wani baya shafan wani. To a nan wajen muna kira zuwa ga hukuma. Wannan abun idan kuka bar shi to ba zai gushe ba, yana ci gaba da haifar da matsaloli masu yawa. Kuma Allah ba zai bari ba in kun bari. Idan kun bari kuna da daman ɗaukan mataki ba ku ɗauki matakin da ya dace ba, Allah ba zai baku ba. Ina rantse muku Allah ba zai baku ba. Rayukan mutane su ta salwanta. Kawai shikenan yanzu tunda ana kidnapping arewa, da zarar an ga yanzu dan kudu dan arewa ya je kudu shikenan sunan shi kidnapper. Saboda matsalar da aka zo aka haifar mana a yankin arewa da haɗin bakin wasu gurɓatattun mutane daga cikin 'yan siyasa da waɗanda ba a sani ba cikin sarakunan gargajiya sun lalata yankin. Kenan yanzu tun da ana mana kallon Boko Haram, yanzu kuma yanzu ana kallon duk inda a ganka kidnappers. Ka duba kallon Alkur'ani yadda aka tozarta shi aka wulaƙanta littafin Allah. Wannan yake nuna wani babban evidence ne da yake nuna cewa mutanen shari'a aka musu. Amma ba mahala in mutum an same shi da laifi a mishi hukuncin da ya dace. Kuma 'yan arewa ya kamata ku san ciwon kanku. Na rantsi da Allah idan na rena kasuwa ba ko sautu ba na kai mata. Wace arzikin ka mai nema wanda ba za ka samu a arewa ba? Ga sanan sun zo sun cike duk gurbin da ya kamata al'umma mu su amfana da shi a arewa, suna zaune lafiya a yankin mu da shagunansu da gidajensu, sun haifi 'ya'ya a nan, amma still ana samu wasu su kwashi 'ya'yan su canza musu addini ba ɗauki matakin da ya dace ba. Amma wannan fa zargi ne, ko ka ƙi.